بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. صدق الله العظيم. ‘Yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hakika ba abin da za mu yi tsakaninmu da Ubangiji sai godiya. Allah subhanahu wa ta'ala ni'imomin da ya muna ba su kirguwa duniya da lahira. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Muna cikin suratun Nisa'i, waɗannan ayoyi da Allah ke ta a yi muna bayanin dokoki da shari'o'i. Mun dai ji abun da ya gabata. Mun gama wa in kuntum shiga gaba ne ma ko? Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura alladhina yakhluna. Okay. Yawa. Alhamdulillah, mun ji wannan aya mai girma wanda Allah subhanahu wata'ala ya jero abubuwa masu girma waɗanda dole mutum ya girma mu'amala da wannan, tun daga mu'amala da Allah wurin bauta mashi har zuwa ga haƙƙin iyaye, har zuwa ga bayi, har zuwa ga dabbobi. Allah Ubangiji ya ba mu ikon kiyaye waɗannan dokoki domin imanin mu ya kuɓuta kuma mu samu shiga aljanna bi ghairi hisabin. A yau kuma Allah subhanahu wata'ala yana bayani akan munafukai da kuma Yahudu da Nasara da ke zaune a cikin garin Madina. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli. Wato da yake waccan ayar ƙarshenta Allah ya yi bayanin inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah bai son mutum mai girman kai, mai alfahari. To shine Allah sai yana ta muna describing na waɗannan mutanen. Don haka akwai alaƙa da ƙarshen waccan aya da farkon wannan aya. Kamar mun ce, ya Ubangiji, su wane ne masu girman kai, masu jiji da kai, kuma masu alfahari? To sai Allah ya fara ba mu siffofinsu. Na ɗaya, alladhina yabkhaluna, su ne waɗanda suke yin rowa, wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, kuma suna umurtan mutane cewa su yi rowa.
Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, suna ɓoye abin da Allah ya ba su na fadalarsa na daraja. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli wa atadna lil kafirina azaban muhina. Duk wanda ya zama kafiri mai butulce ma Allah, to Allah ya ce mun mashi tanadin azaba mai raɗaɗi. Ita wannan aya dalilin saukarta an ce magana ce kashi biyu. Na farko, akwai Yahudawa waɗanda sun zama 'yan gari a garin Madina, kuma har suna abuta da musulmai. To sai suna isko musulmai masu wadata suna ce masu, wane magana ta gaskiya ko bai yawan ba Muhammadu kuɗin kuwa, saboda ba a san abin da zai faru gobe ba, kada zo a samu matsala ku talauce yadda sauran talakawan sahabbai suke, kuma ku koma kuna jiran sai an kawo sadaka a baku. Kuma dama suratul munafiquna ta muna irin wannan bayani. Bayan Yahudawa akwai munafukai su ma, a menene, la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Akwai munafukai su ma, humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. To cikin dalilin saukarta na biyu, akwai munafukai waɗanda suna raunana musulmai masu imani, masu ba da dukiyarsu fi sabilillahi. To sai wannan munafukan sai su aro rigar Yahudawa kafirai, sai su riƙa raunana musulmai cewa ko rage ba da yawan dukiya. Duk da su munafukan suna da maman kai tsaye, sun ce ai sahabban nan da ka ƙara ma annabi ƙwarin gwiwa kullum suna nan ɗamfare da shi, suna nan zaune tare da shi, ya ci da su ya sha da su, ai dan yana ci da su ne. To ku babba shi sadaka mu ga inda zai samu abin da zai ci da su. Kun ga in babu abin da zai ci da su dole su wace. To la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Kar ku riƙa ba da dukiya ana ci da mutanen nan wanda suke zaune tare da manzala sallam, ku bari yunwa ta kore su kowa ya wace. Sun manci manzala sallam shine wanda Albusiri yake gaya muna, warawadatu jibalu shummu min dhahabin an nafsihi fa araha shamaman ayyama shamami. Manyan duwatsun Makka ne suke nema annabi, in kana so za mu zama zinari, in kana so za mu zama zinari, ka yi abun da ka ga dama. Manzala sallam bai ɗauki duniya bakin komi ba. Fa araha shamaman, sai harare ta, yan mata kallon hadarin kaji, wasu kuma suka ce yan mata kallon yankakken jene. Ka san yankakken jene? Bai noma. Ka san yankakken jene? Kaga sai nan mai fasara irin wadda ta daidai da shi, sai ya harare su. Kaga da an ce ka harare abu, ba kai mai kallon daraja ba, ka walakantar da shi. To kuma gaskiya a koma zaure a zauna, ga kada ƙoƙari, ga kada ijtihadi. Mu mun dan zauna, duk da dai ba mu yi wani karatu mai yawa ba, amma dai mun zauna gaban iyayenmu da malamanmu. Kallon yankakken jene a wani kawai iyo na wajenka, dan mu nan mu makaranta ce, ana yi ana dan tattaunawa. Menene yankakken jene? To yana ganin ina tomtom din gabara a baka. Idan aka yi girbi, kaga karan gero da karan dawa duk an kai su ƙasa. To za a ɗan samu lokaci, sannan sai a zo sai a yanke alherin inda dawa take, inda gero yake, duk sai a yayyanke. To in an ka yayyanke sauran karan da an ka bari, to Allah yana da wani martaba ga mai gona, an riga an cire amfanin abun. To shine yankakken jene, kara da aka jera saman kuye, an zo duk an yanke dawa, an yanke gero. To wannan wanda an ka bari, kaga ba wani dogon unhani gare in ba wajen jaki ba da ke cin kara. To in ka zo, in mai gona ya zo ya kalla ya ga duk an cire unhanin, kaga ba wani kallon daraja zai mai ba. To shine kallon yankakken jene. Yawwa, kuma kaka ce jeme, yankakken jene. To manzo Allah sallam, duwatsun Makka sun nemi su zama zinari da azurfa gare shi, yayi yadda ya ga dama, ya ce shi bai da buƙata. To amma kaga tunda Yahudawa su dama duniya ita ce mablaguhum min ilmi, su ma munafukai suna ganin tarin kuɗi shine ƙololuwa, ba wannan ba ne. Imani in ya shiga zuciya ya zauna, babu wata dukiyar da za ta razana shi.
Karfa a manta da Yahuda wannan da munafukai su kalli Bilalu, bawa ne, babu irin wahalar da ba a bashi ba. An ɗauko dutse mai nauyi an ɗora ma Bilalu a zuciyar shi tsakiyar rana yana zufa, ana son ya ce Hobalu, ya kira gunki wanda ke cikin ɗakin Ka'aba, shi kuma yana cewa ahad ahad, wanda wahalar da yake ciki kowane lokaci yana iya mutuwa, amma ya yadda ya riƙe imanin shi. Idan dukiya suke takama da ita, Salmanul Farisi mai kuɗi ne. A lokacin da yake can ƙasarsu yana bauta ma Kiristanci, irin hidimar da yake ma fasto na cocinsu, faston na ya ce, kaga Salmanu, shi wa da gaske yake, aljanna yake nema, aljanna ga kuma ba ga hanyar ba ga hanyar take ba. Ya kira Salmanu ya ce, ka ruha mana asiri, wallahi na ga kana neman gaskiya, kana man hidima bil haqqi, bari in gaya ma wanga addinin ba na gaskiya ba ne. Addini na gaskiya annabin shi yanzu haka ya bayyana a garin Larabawa, gari mai yawan dabino, in ka je za ka same shi, amma ka ruha mini asiri, in ka waɗi za a kashe ka, za a kashe ni. Salmanu ya ce yanzu kana nuhi, ya jawo mai abin ga Linjila, ya ga suna ana faɗi wa mubashiran bi rasulin ya ti min ba'di ismuhu Ahmadu, ya ce to wanga Ahmadu ya bayyana, bari in ga ma gaskiya. Saboda haka in kana neman aljanna, sai ce to wai kai malam fasto, to kai, sai ce a su business ne suka yi, kasuwanci ne su addinin su, don haka ba wai neman canji suka yi ba, kawai Allah da ya gyara. Saboda haka Salmanul Farisi irin dukiyar shi ya raba ma iyalin shi gado, ya zo ya ba fasto kyauta ta kyauta ta ban kwana, ya kamo hanya don ɗai ya zo ya haɗu da musulunci, ya haɗu da imani. Hanyar nan da ya kamo, a ɓarayi suka kama shi, suka ansha dukiyar shi, suka mai da shi bawa, aka zo da shi Makka aka sai da shi. Shi ne guri ne ya cika, tun da an kawo shi gari mai yawan dabino, to ya san nan magana take. Saboda haka ran da yana sama yana sarar dabino, ya ji an ambaci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, jikin shi ya kama rawa. Waɗanda suka saye shi, su Abu Jahali, su Abu Sufyan da sauransu, suka ɗaga kai su haga ya ba aiki, suka yi mai tsawa, haɗowa ma yayi, ya ce ni guri na ya cika, wanga da kun ka ambata, wallahi saboda shi na yadda in zama talaka don in gan shi in samu imani. Ku a arziki na ƙasan mu wallahi ba ku ishe ni kallo ba. Saboda haka ku gaya mai gani ga abin da ya kawo ni. Shin da da rabo wannan bai isa wasu Abu Jahal su imani? Wanda ya fi ku arziki ya baro arziki ne, ya baro mata ne, ya baro dukiya ta da 'ya'ya ne don ɗai ya zo ya haɗu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka alladhina yabkhaluna, wa'inda ke yin rowa, wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, sun kasu kashi biyu. Ko dai Yahudawa masu hana a taimaki musulmai, kada a ba manzo sallam kuɗi ya ci da talakawan sahabbai, ko kuma munafukai wanda Suratul Munafiqun ta gaya muna, humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah. Ƴan uwa, rowa musiba ce. Rowa takan so ta yi kama da kafirci ko kuma ta zama ƴan uwar kafirci. Duk lokaci shi kuma kyauta da alheri da gudu yake zama ɗan uwan imani. Amma in ka haɗu da mutanen da sun fi munafukai munafunci, to za su rusa ka, za su ce alherin da kake yi riya ce. To in ka bari, zunubin ka har ya na mai riya. Kai kanka ga zuciyarka, in za ka yi alkhairi sai shaidan ya zo ya ce ma in ka yi cewa za a yi riya ce. To in shaidan ya yi nasara, sai ka ce kai, ni dai ban yi don in na za a ce riya ce. To ka hi mai riya azaba, ka hi mai riya zunubi. Ni kuma abin da ka ce mutane, musulunci abin da yake so, abin da za ka yi wani amfana. In dai abin da za ka yi alheri ne da wani zai amfana da shi, ba riya ba, ko ce ma aka yi kahirci haka te kai. Saboda akwai miyagun mutane da za su iya rusa ka, su hana ka aikata alkhairi. Jama'a, mu dawo mu karanci wannan sura, wallaili, wallaili idza yaghsha, wan nahari idza tajalla. Jama'a, ko mun san rantsuwa ce Allah ke yi? Allah ya rantsuwa da dare, ya rantsuwa da rana. Wa ma khalaqa dhakara wal unsa. Allah ya yi rantsuwa da abun da ya zama sanadin halitta ta namiji da mace. Sai amsar rantsuwar Allah ya taukidi, inna sa'ayakum la shatta.
Haƙiƙa tabbas aikin ku ba guda ba ne, zai zama daban-daban. To magana Allah ya to da ita hili ko hanyar tana nan dunkule, tana nan dunkule, ba mu gane don mi Allah ya rantse, kuma don mi Allah ce aikin mu zai zama daban-daban. Rantsuwa uku: wallaili idza yaghsha, wan nahari idza tajalla, wa ma khalaqa zakari. Ai adafi ne akan waccan rantsuwar, kamar wa bi ma khalaqa zakara wal unsa, inna sa'yakum la shatta. Allah ya rantsuwa uku kuma sai ya kawo dunkulallen magana, lallai tabbas haƙiƙa aikin ku zai zama daban-daban. Kamar yaya ya Allah? Sai Allah ya ce fa amma man a'ata, duk wanda ya kyauta, duk wanda ya bayar da alheri. Kaga da Allah zai faɗi muminai da wace sifa ya fara? Kyauta. Fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra, dan aljanna ne. To wannan bayan Allah ya rantsuwa uku, bayan Allah ya yi taukidi, da Allah zai faɗi siffar ɗan aljanna, Allah da kyauta ya fara. Sannan Allah ya dawo zai faɗi siffar ɗan wuta, sai ce wa amma man bakhila. Da Allah zai faɗi siffar ɗan wuta, da rowa Allah ya fara. Saboda haka rowa tana kusa da kafirci. To da haka da wani ya rusa ka da ce maka aikin kariya ne, hita batunai kai ta yi, shi da ya faɗa ko ga littafin shi Allah zai rubuta shi. Wannan da harka Allah take da daɗi. Duk abin da mutum zai faɗi, in alheri zai faɗi kanka, ga littafin shi za a rubuta, Allah tambaye shi dalili. In sharri da ƙazafi da suka da ƙarya mutum zai maka, ba a rubuta ga littafinka, shi da ya yi ga littafin shi Allah zai rubuta, kuma Allah ya turke shi ya kare kai ne ya kawo hujjoji. Yau mutubula sara'iru fama lahu min quwwatin wala nasirin. Saboda haka a ci gaba da haƙuri da sha'anin rayuwa. Kaga wa amma man bakhila wastaghna wa kadzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. Da Allah zai kawo siffofin dan wuta, rowa ita Allah ya fara kawowa. Jama'a mu lura, Allah ya yi rantsuwa so uku, sannan ya yi taukidi, he emphasize, ya ƙarfafa maganar da zai yi. To Allah ya raba mutane kashi-kashi, ya ce ayyukan mu ba za su zama iri guda ba. Amma siffa ta farko ta 'yan aljanna kyauta da alheri, siffa ta farko ta 'yan wuta rowa. To saboda haka jama'a, kana muna da makwabta, muna da 'yan uwa, muna da mi gwargwado abin da Allah ya sare. Ko fiyo wata ne ka saye, ko ba kullum ba, kana rarraba ma jama'a ga yanan a sharuwa. Akwai masallaci ungoku, ka dan aiko da fiyo wata ɗin nan, ko ka aika cikin gidaje, ko dan abin da ya sawwaka, gero, dawa da sauransu. In kuma gari ya daɗi, har da nama ana kaiwa, ana so ko ba a so, sai miya ta ɗan gyaru, tukunya kashi ya tashi. Yawwa. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, kuma suna umurtan mutane su yi rowa, kar a bayar, kar a ciyar. A cikin bayanai da ake ji na malamai daban-daban, an ce Sidi Abdulkadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu yana cewa ka yi abinci ka ci da mumini loma guda, ya ci ya ji ƙarhin jikin shi ya bauta ma Allah, ya yi ka tashi cikin dare ka yi raka'a 1000. Shi wa musulunci abin da ya kaso, menene ka yi wanda wani ɗan uwanka musulmi zai amfana? Shi ne kawai saƙon. Mi kai wanda ɗan uwanka musulmi zai amfana? Yanzu dan Allah in ka tashi kai raka'a 1000 cikin dare, unhwaninka ne ko unhwanin wani? Unhwaninka ne. To kanka kan mawa. Amma kai alherin da wani zai amfana, to yana da muhimmanci wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi. Suna ɓoye abin da Allah ya ba su na fadala da daraja. Na wurin an kasa abun kashi biyu, ko su ɓoye dukiya. Akwai mutumin da Allah ya ba shi wadata, amma saboda baƙin ciki kai ya rinka taimakon mutane, sai ya riƙa sa tsumma, sai ya riƙa sa kayan da in ka gane har sai ya baka tausayi. Ina tuna wani daga cikin a wasu bayan Allah da na sani da yake, to shikenan dai, kamar mutane 10 ne duka mawadata ne. To amma wannan babban su wanda ya kowa wadata, wallahi in ka gare sai kai tsammanin almajiri ne. To ran nan cikinsu akwai wanda ɗalibi ne, sai wata ƙungiyar sa kai sun ka zo za su kawo mai gudunmawa, sai ce wani da Allah mu je karke ni. Shi mai kuɗin da ya je wajen rakiya, ɗalibi na jami'a da aka kawo ma gudunmawa, Da aka kalli mai kuɗin, shi ma sai an ka ɗauko kamar naira 100,000, sai an ka ce, don Allah ka yi haƙuri, ba mu san za mu haɗu da irin ka ba, kai ma da mun ɗan roƙo ma na abu mai ma'ana. Wallahi miloniya ne wanda irin ƙasashen da ake kulawa da ma'aikata ba kamar Najeriya ba. Amma dai yanzu nan insha Allahu Zamfara za a yi farin ciki, kuma Zamfara za a dara, saboda wannan gwamna Allah ya kawo canji. Ga munan mun yi gane cewa yanzu Gusau babban birnin jihar Zamfara ne, kuma za mu shiga tsara, ga tituna, ga hanyoyi, ga komi, kuma kowace local government za a yi mata nata aiki. Wannan ba ƙarya muke ba, ba yabo ba ne na ƙazahi, ga yanan ga hili an yi. Wanda shi ga irin martaba ta da daraja ta yana jin kunya ya zo da aboki ne daga wata ƙasa a ga jihar su ko local government ba ta yi darajar local government ɗin ƙasashen waje ba. To mun gode ma Allah, duk shugabannin nan duk sun san ƙasashen wajen, duk sun san sirrin su, amma sun ƙi gyara jihar. Shi yanzu da ya zo yana gyara, Ubangiji Allah ƙarfafe shi ya saka mashi da alkhairi. To ina mai tabbatar maka wannan mutumin albashin shi duk wata kusan naira miliyan 10. To ga yanzu da naira ta faɗi ta lalace, albashin shi kalunka uku, kusan naira miliyan, a ba kusa ba, miliyan 30 da wani abu. To amma ina mai tabbatar maka riga ta kana iya sai mai wata irinta. To daga cikinsu akwai wanda ɗalibi ne, yana digiri, sorry, yana PhD. To abubuwa sun yi nauyi, ƙungiyar taimako za su taimake shi. To muna karatu, ko da an ka bugo mai wa sun ka ce ga munan ƙofar gidan da kace kuna karatu cikin masallaci. Sai ya kalli wannan mai kuɗin sai ce, bai mu tayi Allah ka rake ni. To da ya zo rakiya, da an ka ba ɗalibi ɗan makaranta kyautar gudunmuwar da za a bashi, shi mai kuɗin wanda albashin shi ya kai naira miliyan 10, ka gana wurin zaka ga ko shugaban ƙasa bai karɓar miliyan 10, wallahi ma'aikacin kamfani ne. Wata ran za mu ɗaya magana kan sha'anin albashi, mutane su san mika gudana. Amma muna godiya ga Allah, muna da gwamnan da yanzu shirye yake, federal government ɗai yaka jira ta tabbatar kuma zai yi. Allah saka mai da alkhairi. Ga sha'anin fensho, shekara 12 ba a biya 'yan fensho ba, abubuwa sun cunkushe. Ga yanan ya ɗauko yana biya. Ina sa ran in ba a gama biya ba to amma biya, saboda akwai wata dattijai nan makwabciyarmu, Malam Bashiru, an ce tun zamanin Abdulaziz ya ritaya ko, to sai satin da ya wuce fensho ɗin ta hito. To kaga irin wannan mai taimakon bayan Allah, babu abun da za mu ce Allah saka mashi da alkhairi. Ina nuhin wa gwamna Dauda, kakka za kana lalube yawwa, saboda ya isko tulin bashi na haƙoƙan ma'aikata kuma yana nan yana biya. To yanzu abun da muke jira, in an gama da iyayenmu da kakanninmu ma'aikatan da sun kai ritaya, to mu ma mu ji alat yawwa a gyara. Mai mata guda ya ƙara ya ta biyu, mai ta biyu ya ta uku, mai ta uku ya ta huɗu, mai tsohon gida ya rushe sabon gida. Kaga ba sai ya yi kamfe ba. To insha Allah kuma gyaran albashi yana zuwa. Duk mun ka haɗu za mu kai kukan al'umma, musamman mu ma'aikata, komi ya ji gishiri, komi ya ji magi, komi ya yi daidai. Abin da ya saura yanzu a gyara albashi, don shi albashi ba na ma'aikaci ba ne shi ɗaya. Za ka taimaki iyayenka, za ka taimaki yannanka, za ka taimaki ƙannanka, za ka taimaki maƙwabtanka. To mutum mai zuciya mai kyau, sai mu roƙi Allah, Allah ya jibinci al'amarin shi, Allah ya taimake shi, Allah ya taimaki dukkan al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya, alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan mu gare mu ba bakon abu ne, tun muna yara 'yan ƙanana iyayenmu da malamanmu suke ɗaukar mu a je sauka alƙur'ani gidan Alhaji Lawan Dare. To in ɗan gidan wanda ko da ya taso ya ga gidansu mahaifi ne na sa ana sauka ƙur'ani duk sati, to wannan gida ko gidan kuɗi ne ya zama gidan addini. To saboda haka ba a mamakin duk alherin da zai aikata. Ku bari ma ya gama biyan bashi za ku gani. Yanzu ni ran nan kwaram sai na ga alat, na diba na ga ba sai na haɗi ba, dukiya mai kauri malam. Na ce to ko da diba wani ji an ce wai bonus, bonus kyauta. To in dai gwamna zai iya tausaya ma'aikata yana zubo irin wa'annan alheri, mu ba takwas ba yayi 20 wallahi. Saboda haka Ubangiji Allah ya karfafe shi, duk wanda zai tausaya ma talakawa da ma'aikata Allah ya taimaka mashi, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To cikin alamar da Allah bai so, Wato mutum Allah ya baka wadata ka ɓoye, ka hito da siffar talauci cikin kayan tsumma ka mai kuɗin lukudi. To ina gaya maku, shi ɗan rake miloniya ne. Wallahi sai an ka ɗauko 100,000 an ka bashi, an ka ce ka yi haƙuri, ba mu san akwai irin ka ba mabuƙaci kamar wannan ɗalibin, da kai ma an riƙo ma wani mai ma'ana. Wallahi da ya zo ana karatu sai ya shiru, kunya Allah sai ta kama shi, ba dama ya ce ban karɓa, ya yi shuru. Can mun kai wata gaba sai an ka ce a je restaurant a ci abinci. Ko da aka je sai kira ni gehe, idon shi yana hawaye, sai ce ustaz, yau na ji kunya Allah da tsoron Allah. Ya ce ni mai iya ɗaukar nauyin karatun wane ne, wallahi mutum 10 iri ne ina ɗaukar nauyin karatunsu, ban taimake shi ba, ga masu taimakon shi sun zo ya kira ni, wai ni ma an ban wani abu. Inna lillahi, kuka ta kama kuka. Na ce to magana ta gaskiya bari in gaya ma menene, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yadda Allah ya ma arziki ka zuba riga mai kyau, kai shiga mai kyau, amma kai ne kullun ga kanan kamar a sai da kai kasuwa. To saboda haka Allah wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, akwai wanda Allah ya ba su arziki da wadata sun ɓoye, ba su cin mai kyau, ba su shan mai kyau, ba su sa sutura mai kyau, don ɗaka su taimaki jama'a. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, a Yahudawa ne, Allah ya faɗi siffofin manzo sallam a Attaura da Linjila da Zabura, sun ɓoye ba su haɗi. Ga suratul Saffi nan ta tona musu asiri, tana bayanin Annabi Muhammad sallam, tana bayanin cewa wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmadu. Kaga yaran Islamiyya ba sun haddace wannan sura, alhamdulillah. To saboda haka duk mutumin da ka ɓoye ni'ima da fadalar da Allah ya mashi, ko ya ɓoye ilimi, mu dawo bayan wancan, kana da ilimi na addini ka zo ka ɓoye, ka ƙi karantar da kowa, baka wa'azi, baka wa'aztawa, babu mai karuwa da ilimin ka, ina zaka je da shi? Saboda Allah da Annabi, Allah fa tambayar ka zai. Sauran mutanen da Allah ya bari babu ilimin nan, kai Allah ɗora ma nauyinsu, musamman in ana tare. Saboda haka ƴan uwa, ɓoye ni'imar Allah matsayin kafirci ne a wajen Allah. Saboda haka duk ni'imar da Allah ya yi maka, ka yi ƙoƙari wani ya amfana da wannan ni'imar. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli wa atanna lil kafirina azaban muhina. Allah ya ce duk kaga ana kallon ga rhetorics, ilimin balaga, ana kallon mabudin aya, ana kallon marfin aya. Idan aya ta gangaro ta gangaro, in kana so ka gano to wani Allah yanke hukunci ga aya, ka kalli ƙarshen aya da mi Allah ya ruhe. Kaga da Allah ya magana marowata, kuma har masu ɓoye ilimi da masu ɓoye dukiya da masu ɓoye siffofin manzo Allah sallam, ai dorowa ce. Sai Allah ya ce wa atanna lil kafirina azaban muhina, mun tanadi wuta ta wulakanci, azaba ta wulakanci ita za mu yi masu. To kaga kuma Allah siffanta su da kafirai, wa atanna lil kafirina azaban muhina, mun makafirai tanadi na tabbas za su haɗu da azaba ta ƙasƙanci da walakanci. Kaga wannan yana nuna ma allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli kafirai ne. In ka ce mai a akwai masu sallah illa dai munafikai ne, to innal munafiqina fi darkil asfali minan nari. Idan za a yi foundation, a yi a zuba make da su, in za a yi foundation, to kayan a yi foundation sai an samu munafikai can ƙasa, sannan a zo a yi foundation na garwashi da gumaguman itace na wutar jahannama. Su munafikai suna can ƙarƙashi, saboda munafiki bala'i ne, kai baka san shi ba balle ka rabu da shi. In kan rabu da shi a ce ka rabu da ɗan uwanka, ka rabu da masoyinka, ka rabu da naka. In ka bar shi tare da kai kuma shegen rigar ƙaya, ya kwashi sirrin kai ta kai wani wuri. In kai alheri 100 bai faɗi, kuskuren ka guda ya ka jira, in babu kuskure ya rangamo ƙazahi ya lafta maka. To munafiki tashin hankali ne. Shi yasa Allah ya ga cewa kafircin kafirai tunda su sun hito hili an huta, kamar ka san wannan maƙiyina ne ya hutar da kai. Amma munafiki ana ganin ka tare da shi kuma yana can yana sassaƙar ka. Allah ya muna maganin maƙiya, Allah ya muna maganin munafukai. Bismillah.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
Allahu akbar. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. والذين ينفقون أموالهم، su kafirai da Yahudawa da munafukai su ne waɗannan da suke ciyar da dukiyarsu ri'a'an nasi, don ɗai riya. Su abunda suka so a ce sun fi kowa, su abunda suke so a ce ba mai iya yi sai su. Mai riya shine in wani ya yi alheri zai yi bakin ciki, in wani ya yi alheri ran shi zai ɓaci, wai dole sai shi. Saboda Allah da annabi, Allah subhanahu ta'ala mai iya azurta kowa, amma sai kawo wasiɗa. Allah zai baka miliyan 1 sai ce ta biyo ta hannun kwamishina, ta biyo ta hannun gwamna, ta biyo ta hannun sarki. Ba ka yi zaune ba wai Allah zai baka kawai ka zaune ta ai masallaci ɗakin Allah ne, kamar takakka ka zo ka turke kenan, ka turke Allah ko ka turke ginshiki. Saboda Allah da annabi. Yawwa, Allah wasiɗoɗi ya aza. To kai ka ce Allah bai yin alheri sai ta hanyar ka kai ɗai, ai ya ka musiba kenan. An ce wai wani ne yana da buƙata, mai kuɗi ne shi, yana neman kamar irin kwangila ta miliyan 100. Shi kuma gaye gobe fati za a tahi, yana neman kuɗin da zai sai riga da wando ya tafi wajen fati. Kawai mai kuɗi yana addu'a, Allah, Allah miliyan 100, Allah miliyan 100. Shi kuma ga yana Allah 10,000, Allah 10,000. Sai ce kai, an shi 10,000 ga kakkarawa ba Allah haka ne. Tashi ita tahiya, tashi ita tahiya, buƙatar ka ta biya, banne yanzu daga ni sai Allah. Bai burge ka ba? To amma ya sani Allah yana sauraron kowa, kuma in ijaba ce ta wata fara sauka ta yaro bai 10,000, kaga ijaba shi ta fara sauka. To saboda haka Allah na da wasiɗoɗi ƙwarai da gaske. Akwai lokacin da aka tattauna tsakanin Imamu Malik da al'imamu Shafi'i, al'imamu Malik da al'imamu Shafi'i. Shi al'imamu Shafi'i almajirin al'imamu Malik ne, mun sha faɗin wannan kisa ba sai mun yi ba yau. To sai wata suna tattaunawa cewa ya arzikin Allah ke zuwa. To shi Imam Malik sai ya zauna kan cewa fadala ce ta Allah, duk inda kake arzikin nan na Allah zai isko ka. Shi kuma Imam Shafi'i ya ce a shi ya fi son a hita a biɗa, ka hita ka biɗa can ka haɗu da arzikin. Sai Imam Malik ya ce to shi kenan babu komi, yanzu sai a gwada kai yau sai ka hita, amma ni dai ina nan, ni ina nan ko ina ban zuwa, kuma Allah zai kawo ba arziki da. To shikenan Imam Shafi'i ya tai ya shiga nan ya hita nan ya shiga nan ya hita nan, ko da ya dawo dai ya samo kamar 5,000. Ko da ya dawo ya ce alhamdulillah Imamu, kaga abin da na gaya wa, kaga na biya wuri kaza, na je wuri kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, kaga na tashi Allah ya taimake ni. Imam Malik kawai daga agalabi ne ya ce ni ko kaga ina zaune Allah turo ne ya kawo min hadiya 10,000. To abin imani imani ne. Ga lokacin imani Imam Shafi'i a hita a bido, wallahi bai hita ba wa ya zici. Shi ko imanin Imam Malik a lokacin ya natsu kawai Allah ka komi, da ka hita da kakka hita don ɗai. To ƙarshen ta ma in ya hita ya sha wuya, ya yarda da iya zauna Allah bai bashi ba, Allah ne bai bashi ba, shikenan. To saboda haka kakka hango martabar wani ka ɗora kanka da ƙarfi da yaji. A'a, Allah ke kaiwa, promotion ne mataki mataki, ka bari sai in Allah ya kai ka, ƙwarai da gaske. Wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nasi, duk mutumin da kaga yana bakin cikin wani yayi alkhairi, to ka tabbatar shi sanda zai yi alheri ba dan Allah zai yi ba. Duk mutumin da zai iya hana wani yayi alkhairi, duk da zai nashi ka sani ba dan Allah zai yi ba. Don in akwai imani, na sha faɗin wannan, imanin ka bai cika sai in wani yayi alkhairi ka ji daɗi kamar kai ka yi.
Sai in wani ya samu alkhairi ka ji daɗi kamar kai ka samu. Amma in wani ya alkhairi ka yi baƙin cikin wane ya yi ban yi ba, hamma in kana da hanya ka hana wane zai yi alheri, tunda alherin nan ya dangance ka, ka ce ba a yi, wallahi da Allah kaka faɗa. Kuma Allah na iya karya kai, rusa ka, kai ya hana kai. In don Allah kuma ka san Allah, yadda mutane ke ƙaryar sanin Allah, to lokacin da wannan bawa ɗan uwanka ne ko na waje ne ya ce zan aikata aikin alkhairi, ka ɗauka kawai Allah ne ya sa a yi abu. Yawwa, ba kai ta kuri sanin Allah ba, amma Allah ya turo a aikin alheri ka ce ba a yi, to da Allah kake jayayya. Ko kuma wani ya samu alkhairi kai bakin ciki, babu imani, sai kai ran da ka samu. To jama'a, wannan ma ma'auni ne na imani. In wani ya samu alkhairi ina farin ciki ko sai in ni na samu? Idan wani ya taimaki yan uwa da masoya da makwabta, ina farin ciki ko sai in ni na yi? In kana farin cikin alherin wani kamar kai ka yi, in kana farin cikin wani ya samu alheri kamar kai ka samu, lalle kana cikin masu imani. Allah ya azurta mu irin wannan imani. Ka huta, ba ka da bakin ciki, ba ka da hasada, don hasada bala'i ce. Wallazina yunfiquna amwalahum ri'a an-nas, wa'inda ke ci da dukiyarsu don riya, don ayaba musu. Wala yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Eh? Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ba su yin imani da Allah balle imani da ranar lahira. Ai in bayanin mataki mataki ne, wanda bai yadda da Allah ba yana yadda da akwai hisabi koko shi bai ma yadda da Allah ba, to kana kawo mai magana wata lahira. Wannan shine ka'ida na kafiri na gaske, bai yadda da Allah ba. Da haka wani gida da ake cewa Allah ya tanada in an mutu a je can a yi hisabi, ba zai ma yadda da wancan ba. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wa man yakun ash-shaytanu lahu qarinan. Mai rowa, mai riya, wanda bai yi imani da Allah ba, wanda bai yi imani da ranar lahira ba, shine abokin shedan. Kakkatai wani wuri ne ma da ka ga marowaci abokin shedan ne, da ka ga mai riya abokin shedan ne. Amma na hitan maka ƴan ƙaramar siffar da za ta sa ka gane mai riya, mai baƙin cikin wani alheri ko ya hana in yana da dama, wallahi na shi alherin ba don Allah ya kai ba. Don in don Allah ya kai, in wani zai yi alheri zai yi farin ciki. Mai baƙin cikin wani ya samu alheri don ba shi ya samu ba, shi ma mai riya ne wannan, ba dan Allah yake al'amuran shi ba, kuma bai da imani na gaskiya da Allah, bai da imani na gaskiya da ranar lahira. Wannan shine abokin shedan. Wa man yakun shaytanu lahu qarinan, wanda shedan ya zamanto aboki nai, fasa'a qarina, wannan yayin mummunan aboki. An ce abokin ko dai aikin da zai yi shedan zai zo su yi mummunan aikin tare, ko kuma abokin shedan cikin wutar jahannama. Saboda haka ƴan uwa a kula, a imani da ikhlasi yana da kyau. Saboda haka ake son kullum mu yawaita istighfari. Manzo sallam yana cewa ku riƙa istighfari, ni fa kullum ina istighfari kafa 70. Manzo sallam bai da zunubi, duk annabawa ma'asumai ne, balle shugabansu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma shine mai garanti wurin Allah. Allah ya yi magana, ai ba da annabi ake ba, mu ne wai don hankalin mu ya gane. Inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Idan manzo Allah sallam yana da kuskure can baya an yahe, in nan gaba da gangan zai yi an yahe, wai ba an yahe ba. Shine wanda zai ce ma Usmanu bin Affan, ma darra Usmana ba'd, duk zunubin da Usmanu zai yi bai cutar da shi, wallahi sai ya shiga aljanna. Annabi mai garanti, mai rabon aljanna, har kana tunanin ka ga wani laifi gare shi? A dai dawo a gyara imani. Wa man yakun shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina. In shaytan ya zama abokin mutum, to aboki ya munana. Bismillah.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
Allahu akbar. Wa madha alaihim law anfaqu mimma razaqahumullah wa madha alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahumullah wa kana Allahu bihim alima. Wa madha alaihim, nan wurin za ka yi free translation, kada ka yi word to word translation, kakka yi tarjuma kalma an kalma, a tarjuma an ma'anan. Wa ma za alaihim, babu abun da zai cutar da su. Lau amanu billahi, da sun imani da Allah, mi sun ka rasa? Musulunci ba cewa ya a ansha dukiyarka ba, balle ka kijin in kai imani da Allah akwai zakka da za a hitar. Zakkan nan wa jama'a, sai wa an kasa dukiya 40 ka ciro kashi guda kuɗi saboda Allah da annabi. Yanzu in kana da 100,000 za ka hitar mata da zakka. Ku kasa min 100,000 gida 40, ga mu da babban shehi na wurin, ga kuma Imamu. Don Allah nawa ne zakkar 100,000? Ba 2,500 ba ne? Naira 2,500. Shi yanzu mai naira 100,000 don Allah bai yin kyautar 5,000? Mai naira 100,000 inda yana da imani bai iya cire 5,000 ya kyautar su? To balle naira 2,500, kun ji ha. So saboda haka wa ma za alaihim, babu abun da zai cutar da su. Law amanu billahi wal yawmil akhir, da sun yi imani da Allah da ranar lahira. Tunna sai ka ɗauki wannan ayatu tana da alaka da ayoyin baya. Ayoyin baya ana magana ne kan marowata na masu ɓoye kuɗi da masu ɓoye ilimi da mi. To da sun imani da Allah, sun imani da ranar lahira, sun ka ciyar da du wa anfaqu ba ka ji duke ma ba mutum ya ba kai ne ba. Wa anfaqu mimma razaqahumullah, su ciyar cikin dukiyar da Allah ya ba su. Wani wuri Allah cewa kai to ya ku mu'minai ku ci cikin abun da mun ka azurta ku kafin tashin kiyama ya zo. Ai ba ita ba Alaramma, a duk ba ita ba. Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina, sub object noun, object noun. Wai dukiya kai banki ne Allah ya ajiye a cikinka. Allah ajiya ya baka, kana takama kana da kuɗi, kana da shago, kana da kaza, ka da su ka sauko duniya. Kana so a tattaro ma abin da ka sauko da shi duniya a kawo ma cikin shagonka? Kowa ya shiru. Akwai mai so abin da ya zo tare da shi nan duniya a tattaro mai, a cika mai gida ne da shi, ko a cika mai shago da shi? Jini ne fa, in ba ya tara ba da kashi da hitsari. Saboda Allah da annabi, su ka zo da su duniya. To kana ganin wanda Allah ya bari talakawa bai son su ne? To wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, object noun ba subject noun ba, ismul maf'ul ba ismul fa'ili ba. Ajiya Allah ya baku, ba ku kun ka ba kanku ajiya ba. Kuma duk Allah ya magana arziki sai ka ja ce min ma razaqakumullah, min ma razaq, daga abunda Allah ya azurta ku. Ko baka yadda Allah shine ar-razzaqu ba? Kar wa mutum ya zama fir'auna, wa yake da suna? Karuna yake. Kan wa mutum ya zama karuna bai sani ba. Kawai yana ta tace riga karuna, inna ma utituhu ala ilmin indi. Shi wa karuna gani yake yana da wani experience da wayau da dubara da ilimi waɗanda su sun kasa yayi kuɗi, ba Allah ya bashi kuɗi ba. To mutum ya bi a hankali. Wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir, babu abin da zai cutar da su. Law amanu billahi, da dai a ce sun ma yi imani da Allah, ba abin da zai cutar da su. Wal yawmil akhir, da sun imani da ranar lahira, ba abin da zai cutar da su ko taba dukiyarsu. A'a, Allah ma cewa ya dukiya in ka ɗauka ka ciyar, kai sadaka, kai taimako, shi Allah ka bashi bashi. Me yasa Allah ya kira sadaka da taimako bashi? Don Allah ya nuna ma wajibi ne zai biya ka, don Allah ya san abin da bashi. Bashi shine wanda in mutum ya rasu, manzo sallam ya zo zai mai sallah, zai ce ana bin mamacin ku bashi. In an ce i, sai Allah ce to yana da gadon da za a biya cikin gadon? I. Magada kun yadda za a biya? I. To zan mai sallah. Yana da gadon da za a biya? A'a. Sahabbai akwai mai biya mai gado? I. To zan mai sallah.
Yana da ganin za a biya mai? A'a. Sahabbai, akwai wanda zai biya mai bashi ne? Gum, kowa ya shiru. Akwai wanda zai biya ma wannan bawan Allah bashi? Kowa ya shiru. Manzo Allah sallam sai sa takalma ne ya ce sallu ala mautaku, wannan mamacin naku ku mai sallah. To bashi kenan, kaga Allah ya san menene bashi. To kyautar da kai da sadakar da kai, kakka da wani ya lalata ma ƙwaƙwalwa ya rusa ka, saboda wa man yakun shaytan lahu qarinan, shi tare da shaydan yake. Saboda haka zai dinga zuba ƙarya da bala'i da ƙazahi kamar ana mai wahayi, amma wahayin ne wa inna shayaɗina la yuhuna ila awliyaihim lijadilukum. Shaydanu, aljannu da shaydan din uban tahiya suna yin wahayi ga masoyansu. Masoyinka ai abokinka ne, to fasaha ƙarina, abokin ya munana. Saboda haka babu abin da zai cutar da su in sun imani da Allah da ranar lahira, sun ciyar da dukiyar da Allah ya azurta su, Allah lillinka masu zai yi. Wa kana Allahu bihim alima, Allah ya san su ciki da waje, Allah ya san su. Don haka in sun yi Allah ya sani, in ba su yi ba Allah ya sani. Bismillah.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Allahu akbar. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Inna Allah, tabbas haƙiƙa Allah, la yuzlimu mithqala zarra, bai yin zalunci ko da kwatankwacin zarra. Wa in taku hasanatan, aikin da kai in ya zama mai kyau, yudha'ifa ko yudha'ifa, yudha'ifa, Allah zai lillinka wannan aikin naka na alkhairi. Wa yu'ti min ladunhu ajran azima, bayan aikin ka da kai na alkhairi, wa yu'ti ajran aziman, Allah yana ba da lada mai girma, min ladunhu, daga wajen shi ta ganin dama, ba ta aikin da kai yi ba. Aikin da kai an biya ka, to Allah yana ba da bonus, Allah yana ba da bonus, kuma bonus ɗin Allah mala ya wuce misali. Inna Allah la yadhlimu misqala zarra. Jama'a, zalunci bai da kyau. Yanzu har akwai buƙata a ce Allah ga mu na bai zalunci? Ka koma ga hadisi ya a wai yanzu wannan yankin constituency din duk karkashi na ake, ni dan majalisa ne ko ni senata ne ko dan majalisa ta jiha. To lokacin za mu gano yana da adalci ko bai da adalci. Wai yanzu ni an gwamna ko shugaban kasa ba ya kai sama ba, to yanzu za a gano mai adalci ne ko azzalumi ne. To saboda haka da yawa mutane ba za ka aza su saman skeli ba, ka bari sai mukamin su ya bayyana sannan a gane suna da adalci ko ba su da adalci. Kun dai ji Allah mai girma sai da ya fara faɗin shi bai zalunci, kuma zalunci haramun ne tsakaninmu. Az-zulmu zulumatun, shi zalunci duhai ne, kuma az-zulmu la yadumu wa idza dama dammara. Zalunci bai dawwama, Allah zai tada mutum. In kuma zaluncin an kai mata lala ya dore, to wallahi rusa ka zai ran da duk qadiya ta zo ta Allah subhanahu wataala. Inna Allah la yadhlimu misqala zarra wa in taku hasanatan, a wata ruwaya wa in taku hasanatun, to kowace ta yi daidai. In aikinka ya zama aikin alkhairi, yudha'ifa a wata qira'a, yudha'ifa a wata qira'a ko ruwaya, yudha'ifa, Allah zai linka ba a san iyaka adadi ba. Yudha'ifa, Allah zai linka so guda ya baka kashi biyu. Alherin da kai 100,000 ne, Allah zai baka 200,000, shine in an shadda yudha'ifa. Miliyan guda kai alheri, Allah zai baka miliyan 2, shikenan. Amma yudha'ifa, Allah zai linka ya linka ya linka ya linka. To dama Musa riwaya yake yudha'ifa, saboda Allah na linkawa bakwai, ya lunka 70, ya lunka 700, har ya kai bi gairi hisabin. Wa in taku hasanatan yudha'ifa wa yu'ti min ladunhu ajran azima, wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Yanzu an gama biyan kowa lada tai. Shine manzo sallam ya ce wannan ya zo kamar daidai da ranar tashin alkiyama. Ranar tashin alkiyama annabawa za su yi ceto, Malamai za su yi ceto, shuhada'u za su yi ceto, waliyai za su yi ceto, muminai za su yi ceto, malamai za su yi ceto. To ina karambani ka ce ba kasa ceton annabi ranar tashin alkiyama? Ai ceton ba ma shi ɗaya ba ne, shi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to shine shakundum shaheza ne, shakundum shaheza ne, kuma shi zai fara yi don ba mai iya tunkara Allah ranar tashin alkiyama sai Annabi Muhammadu sallallahu. Lokaci na kallon mu yana bugu mu, balle mu dan jawo kaɗan daga cikin wani abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai girma ne, girman nashi ya kai girma ƙwarai da gaske, mai girma ne. Oh, baba ya ce a ɗan taɓa. Eh, mai girma ne kuma girman nashi ya kai girma. Ɗaya daga cikin iyalan shi ta kalli manzo Allah sallam da irin yadda Allah ke son shi, da irin yadda Allah ke mai irin abun da yake so, sai ta rasa abun da za ta ce. Sai ta ce ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka, ma ara rabbaka illa yusari'u fi hawaka. Magana word by word tana da nauyin fasarawa, amma ba ni na faɗa ba, cikin iyalin shi ne, kuma ka san iyalin shi ne aljanna za su. E kai wasu wasi ke adda matsalar imani. Ma ara rabbaka, tace ni ho ba ni kallon Ubangijinka illa sai bisa matsayin da yusari fi hawaka, yana gaggawa kan abun da kaka so. Duk abun da kaka so sai kawai Allah ya zartar da shi. Ko Allah bai kawo magana abu ba, da annabi ya yashi sai Allah ce approved, an gama. Don Allah wace ibada ce ta girma? Wace ibada ce ta girma? Sallah. Haba jama'a, don mu ne almajirai. To wani wake sallah cikin sahabbai, manzo Allah sallah ya kira shi ya shiru, ya kira shi ya shiru, washi yana ganawa da Allah. Ina ka san Allah inda ba Annabi Muhammadu? To shi da zuwa jim sai zai ce ya Rasulullahi gani, sai ce ya na kira ka tun ɗazu baka zo ba. Sai ce ya Rasulullahi sallah nake. Ce sallah ni za ka gaya ma kana sallah? Ba ni ba ne wanda in na kira mutum ya ce sallah ya kai, ni ne tsanin ka zuwa ga Allah. To ka ban ni, Allah bai kallon ka. Manzala sallam in kana sallah ya ce maka alaran malam Sani Gold City, ka ce na am ya Rasulullahi gani nan, kar ka sallame, ka zo ka duka, ya aike ka ka je kasuwa ka yoce ne ka dawo, ya ce a ƙaro naman saboda akwai baƙi, ka koma duk ka gama abun da ka kai, ka koma masallaci inda ka tsaya da sallar ka ci gaba da ita ka ƙare, wallahi ba su jana ƙabli balli ba adi. To me irin wannan matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kai abu ya wuce wasa, ya wuce lissafin hankalinka, sai dai a tai da kai a hankali don kakka rushe. Wa in taku hasanatan yudha'ifa wa yu'ti min ladunhu ajran azima. To in duk an gama wannan ceton, sai Allah ya ce annabawa sun yi ceto, waliyai sun yi ceto, malamai sun yi ceto, shuhada'u sun yi ceto, muminai sun yi ceto, wa ma baqiya illa ana wa ana arhamur rahimina. Allah ce to yanzu ko ya gama ceto saurani ni ko duk wani mai tausayi na hishi tausayi. Sai Allah ce ku leƙa cikin wuta, duk wanda imani ne ya kai girman dirhami ku hito min da shi ku kai shi aljanna. Wa yuti min ladunhu ajran azima. Imani dirhami zai kai ka aljanna? A hitar da halitta mai yawa. Allah ce na gani, ku koma cikin wuta, duk wanda imani ne ya kai rabin dirhami ku hito da shi ku kai min shi aljanna. A hito da halitta mai yawa a kai aljanna. Allah ce ku koma cikin wuta, duk wanda imani ne ya kai girman ƙwarar zarra. Ƙwarar zarra fa an kai ittifaki wani ɗigo ne wanda ba ka gani sai ka sa wannan microscope. Wasu sun ce jan kiyashi, wasu sun ce a'a irin ɗan kiyashin nan jako. To a kundula bakin kai ne, girman kai ne shi a zarra ɗin. Don Allah ko shi ya ka gane, balle ka kundula kai ne. Wasu ka ce a wallahi zarra ma bata kai girman kan jan kiyashi ba. To a shiga aljanna duk wanda adda imani misqala zarratin a hito min da shi, in ji Allah ku kai min shi aljanna. Wai don Allah za a yi mu shiga wuta? To dan me kake ta karkarin kira mutane mushrikai, kana ta rage ma annabi tawaga? Saboda Allah da annabi.
Kai aljanna ga ba gidanku take ba, ba garinku take ba, ba unguwarku take ba, balle ka ta ka haɗa kai da mai unguwa ko ka ce mai unguwa ka asawa da aljanna. To ka gani, saboda haka ceton Allah subhanahu wa ta'ala kaji yadda yake, hadda misƙala zarratin Allah ce duk a hito, ba an hito da su ba. In dai an hito da wanda imanin su misƙala zarratin, kamar an gama kwashe masu imani. Fa ya qabidu qabdatan wa ma adraka ma qabdatur Rahman. Sai Allah ya yi damƙa kawai, duk mai rabo kawai Allah ya hada da shi. Ko mutum bai taɓa yin sallah ba, da Allah ya damƙo da shi ya wuce aljanna. Kai ka san mai imani misƙala zarratin ban sa ran ya taɓa yin sallah, amma duk Allah ce ai aljanna da su. Jama'a, aljannan nan yalwa gare ta. Kai ma kowa fatan alkhairi, ka aza kowa sama hanya alkhairi, ka yi gurin ma wani ya aikata. Wai ina imanin yake? Inda Sayyidina Abubakar Siddiqu zai haɗu da Sayyidina Umar ya ƙima Sayyidina Umar sallama. Sayyidina Umar kullum shi ka fara yin sallama. Wata ran ya gaji ya ce wai Abubakar dan ya riga ni musulunta shi yasa yana jiji da kai, bai min sallama in mun haɗu. Ya kai ƙara manzo Allah sallam, ya Rasulullahi ina ƙara Abubakar. Ya ce wani Abubakar? Ya ce naka. Ya ce nawa? Ce yi. Ya ce babban magana. Ya aka? Ya ce kaji ka. Ya ce bari ga yanan ta yi. Sai na Bakar na zuwa a ce to yau Umar ya kawo ƙara ka. Ya ce Umar me ke faruwa? Ya ce Umar kana man jiji da kai, Abubakar kana man jiji da kai, ba mu taɓa haɗuwa ka fara yi min sallama ba, don ɗaya ka riga ni shiga musulunci kana so ka nuna kahi ne. Sai ce a Umar ka mance ma'aikin sallam ya ce idan mumine suka haɗu wanda ya fara yin sallama ya hilada. To Umar so na kai ka hini lada, shi yasa ban fara yi ma sallama. To saboda haka Allah ya fi mana zunubanmu, Allah ya fi mana kurakuranmu, Allah ya cika mu da imani, Allah ya sa muna son dukkan ƴan uwanmu muminai, Allah ya sa mana son dukkan ƴan uwanmu musulmai. Allah jama'a da suka taru nan kowa na da buƙata da matsala da darura, Allah ka yaye mu kowa. Ga ɗan uwanmu yanzu yana asibiti, Allah ka sa a gano wannan yanayi na cuta a yi maganin, Allah ya hora abin hidima da ɗawainiya kuma abin ya zo cikin sauƙi, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yafi mana zunubanmu, ka sa mu cikin wanda ke yantawa cikin wannan wata mai albarka. Allah muna buƙatar dukiya, kuɗi, Allah ka ba mu kuɗi. Ba ku so, Allah ka bani kuɗi. Kuna so? To Allah ya ba ku kuɗi. Allah ya ba ku kuɗi. Allah ya ba ku manyan gidaje da manyan motoci da ni'ima da alkhairi. Allah ka ba mu imani lunkin ba lunkin ba lunkin ba lunkin na kuɗin da zaka ba mu. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa muna cikin inuwa al'arshi tare da Annabi Muhammadu. Allah ka sa mu aljanna bi gairi hisabin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.